Ma nake yi musu rashin kunyar ba. Kaga kiyawa, cewa ta wai bana jin Turanci. Shi kuma Charles kuma zagin mama na yayi. Ita kuma Anisa a bainan nasu take farfaɗa min maganganu wai ina hugging namiji, bani da kunya. Haba dan Allah, shine PC ɗin bai fito directly ya faɗa min ba. Ta ce munafikin ƙila son ta yake yi a gaban class fa ya ce, "To wa kike hugging?" Dariya ta ce, "Kai ma ka san wanda nake hugging." Jan hancin ta ya ce, "Hmm." Riƙe hancin ta tana murmushi amma bata bar damuwa ba. Hira suke ta yi suna yi suna dariya har magariba ta yi alwala ya tafi masallaci. Sai bayan isha ya dawo saboda daɗin labari tea kawai suka sha suka kwanta ranar washe gari. Washe gari tare suka fito zuwa compound, ta yi masa rakiya har wurin motarsa ta raka shi. Kamin ya shiga motar ta ce, "Uncle, yau ba bye bye?" Murmushi ya ce, "Akwai mana." Spreading arms ɗinsa ya yi ta faɗa ƙirjinsa ya rungume ta. A hankali ya ɗago da kanta ya ce, "Kin ga yanzu kin yi min bye bye. Yanzu bari in tafi." A hankali ya fara kisan lips ɗinta. Iya yake yi kamar ba zai bar ta ba, ganin suna ta jan lokaci ya sa ta dakatar da shi ta ce, "Za ka yi latti." Ajiyar zuciya ya ce, "Ban fa gama ba." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Idan ka dawo zan yi maka." Ya ce, "To, take matar Abdulhakam." Farin ciki sunan ya sa ta ta ce, "Yau uncle, dan Allah ina so yau na fita." Ya ce, "Zuwa ina?" Ta ce, "Gidan neighbors ɗinmu." Ya ce, "Ya aka yi kika san su?" "A'a, ban san su ba, kawai so nake yi na san su. Kaga muna ta zama a wuri ni ban san kowa ba." Ya ce, "Alright, gida biyu kawai ne yau ki shiga." Ta ce, "To na gode, sai ka dawo." Ta yi waving ɗinsa bye ta shige gida. Har ya isa wurin aiki yana tunanin ta, haka ita ma tun daga shiga gida ta kwanta take tunanin shi. Sai da ta ɗauki fiye da awa ɗaya tana abu ɗaya sannan ta tashi ta fara aikin gida. Cikin sauri ta yi ta gama sannan ta zauna zaman warware kitson kanta. Bayan ta gama sai combing ta kama shi da ribbon wanda bai wuce kamun 3 ba. Sannan ta shiga wanka. Atamfa mai kyau ɗinkin riga da skirt ta ɗauko ta saka. Ta yi light makeup sannan ta ɗauko white hijab ta saka lokacin wajen ƙarfe 10:30. Sabon takalmi ta ɗauko ta saka ta feshe jikinta da turare sannan ta ɗauki wayarta da keys ɗin gidan ta fito. Ta baban wani gida za ta fara shiga take yi, dama su biyu ne da shi. Ta rasa wanda za ta shiga, amma yanzu idan ta shiga gidan bata ma san wani takamaiman hanya za ta bi ba ya sada ta da ɗakunan gidan. Gidan da ke hannun dama na gidansa ta nufa, sai da ta yi knocking sannan mai gadi ya zo ya buɗe mata. Sai da ya tambaye shi ko masu gidan na nan, ya ce mata eh suna nan. Ta ce to ya mata jagora zuwa ciki, ita ba uwa ce. A hanya suka haɗu da wata matashiyar budurwa wacce bata wuce kimanin shekaru 24 ba. Mai gadi ya ce, "Anti Fadila, ga baƙuwa nan, dama shigo da ita zan yi." Cikin fara'a Fadila ta ce mata sannu da zuwa. Cikin fara'a Jalila ta gaishe ta sannan ta ce, "Umma na nan dan Allah?" Ta ce, "Eh, mu shiga, da rabon ma za ki ganta ne dan yanzu za ta tafi anguwa." Tare suka shiga cikin tankameman falon wanda ya sha ƙyale-ƙyale. Fadila ta ce mata ta zauna, ita bari ta shiga ta duba mata Umma. Zama ta yi akan sofa ta yi zugum, hankalin son ya fita daga jikinta. Kuma ita ba tunanin wani abin kirki take yi ba. Muryar dattijuwar mace ta tsinkayo tana ce mata, "Sannu da zuwa." Da sauri ta ɗago tare da kallonta tana murmushi a fuskarta. Umman ta ƙaraso ta zauna, ita kuma ta zama jikinta zuwa ƙasa. Umman ta ce, "A'a, da kin yi zaman ki ƴar nan." Far'a ta sannan ta ce, "A'a Umma, nan ma ya isa." Bayan nan ne suka gaisa cikin girma da arziki. Sannan Jalila ta ce, "Dama mu ne muke maƙwabtaka da gidanku." Daidai lokacin Fadila ta iso falon da ruwa da lemun kwali a cikin tire, sai glass cup ta ajiye mata a gabanta. Sannan ta zauna a gefen Jalila. Umma ta ce, "Wani gida kenan?" Ta ce, "Wannan wanda yake haɗe da nan gidan." Fadila ta ce, "Ko gidan Airbus ɗin nan ne?" Har da girgiza kai ta ce, "Eh na." Umma ta ce, "Allah sarki, hala ke ƙanwarsa ce." Dan murmushi ta ta sunkuyar da kanta ta ce, "A'a." Fadila ta ce, "Matarsa dai Umma." Umma ta yi murmushi ta ce, "Masha Allahu, Allah ya ba da zaman lafiya. Gashi kin zo zan fita." Ta ce, "Eh Umma." Ta dubi Fadila ta ce, "Je ki ɗauko min hijab ɗina da purse da takalmi." Tashi ta ta wuce ta dawo ɗauke da saƙon. Umma ta amsa ta sa tare da miƙewa. Ta ce, "To sai na dawo, ki gaida gida ko." Dukansu suka yi mata a dawo lafiya. Fadila ta raka ta har bakin ƙofa sannan ta koma wurin Jalila. Ta ce, "Kin gama baki faɗa min sunanki ba." Ta ce, "Jalila." Kai yayi daɗi. Hira suka ɗan fara kaɗan kaɗan, shi ma game da karatu ne. Ita Fadila ta kammala digiri a Mass Comm har ta yi sabis tun Jalila ba ta sakin jiki ba ta gamsassun amsoshi har ta fara. A nan ta tambaye ta inda ake kitso tana so ta yi. Fadila ta ce mata gidan da ɗan tafiya, amma yanzu za ta mata shuku ta rangaɗa mata mai kyau. Da hair cream ɗinta ta yi mata kitson kuma gata da sauri tana ɗaga kai ta kalli ma kaɗai ɗan agogon da ke jikin bango ta ga 12:30 na rana. Da sauri ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta. Fadila ta ce, "Ba dai tafiya ba?" Ta ce, "Tafiya zan yi kam." Ta ce, "Haba ke ko, ki bari na yi mana abinci, kuma kin gani kaɗai ce a gidan, ke ma haka zaki je ki zauna ke ɗaya." Ta ce, "Ba na ƙi miki ba ne ba Anti Fadila, kin ga Friday kuma uncle ya kusa dawowa, gashi ban yi girki ba." Ta ce, "Wane ne uncle?" Ta ce, "Mijina mana." Dariya ta ce, "Amma baby baki da kirki, mijin na ya ce ma uncle." Murmushi ta ce, "Sunan shi kenan."
Ta ce, "To, ina laifin ki ɗan kira shi da koda sweetheart ko honey?" Dariya ta ce, "Kin ga sai jana kike yi da hira, bari na wuce." Har compound ta yi mata rakiya tare da yi mata alƙawarin shigowa yi mata bangajiya. Tana shiga gidan ko minti 5 bata yi ba Abdul Hakam ya shigo. Daidai da kicin ɗin ma bata leƙa ba bare tunanin me za ta dafa. Da sallama ya shigo falo ɗin, ta amsa mashi. Sakarwa juna murmushi suka yi, sannan ta tashi zuwa gare shi ta rungume shi. Almost abin da ya faru jiya shi ya faru a ranar. Tare suka yi girkin, suka dafa jollof rice. Shi ma ranar ba su dafa abincin dare ba. The next day, weekend, ya yi shirin tafiya Kano da safe. Ya so tafiya da wuri amma hakan bai samu ba. A jiddin yana leƙe da ita. Tare suka yi aikin gida, suka yi komai sai ta 11 a.m. sannan ya wuce bayan sun yi sallamar su irin ta musamman. Zaune take akan couch ta harɗa kafafuwan ta, zillumin ta ɗaya yau ita ɗaya za ta kwana a gidan nan. Duk girman shi. Da farko bata damu ba, sai da dare yayi sannan hankalinta idan yayi dubu ya tashi. Gashi babu wutar lantarki. Fita compound ta yi ta ga da hasken farin wata, ta je ta yi locking gate. Ta shiga ɗaki ta kulle, sannan ta kashe kayan wuta. Shi ma bedroom ɗin da ta shiga sai da ta yi locking sannan ta kwanta, ko motsi mai ƙarfi ta kasa yi. Saboda gani take wani abin tsoron zai iya bayyana from nowhere. Wayar ta da ke kan dressing mirror ta hango tana haske. Bayan kusan 20 minutes kuma sai ga call. Tsoron tashi ta ɗauko take, sai da aka kira for the fourth time sannan ta je ta ɗauko da tiptoe. Abdulhakam ne ko ba a faɗa mata ba. Sai da ta zauna a tsakiyar gado sannan ta yi picking. Shi ya fara magana ya ce, "An jeje." Ta yi ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Uncle Abdu." Ya amsa mata da na'am, ya kike? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Uncle, ni ba zan iya kwana a gidan nan ni ɗaya ba. Tsoro nake ji, don Allah ka dawo." Ya ce, "In yanzu fa ƙarfe 9." Kuka ta fara ta ce, "Iya." Ce, "Jalila, ki addu'a mana, ba zan iya dawowa a yau ba." Kuka ta fashe mashi da shi ta ce, "Ni tsoro nake ji." Ya ce, "To ki daina ji, ai ina tare da ke, kuma ni ma kin gani kaɗai zan kwana, ki addu'a kin ji." Nodding kai ta yi ba tare da ta amsa ba. Ya ce, "Good night, bye." Kawai ta ce masa, ta yi hanging up. Tana jin haushin rashin shi, tana hanging ya kiran lambar annurin zuciyar shi Rahima. Hirar masoya suka sha wacce rabon da su sha hira irin da sun kwana biyu. Nan take sanar da shi saura 2 months ta dawo Najeriya, burin ta bai fita ga ta aure Abdulhakam ba, ya zama mallakin ta halak malak ita ma haka. Sosai take son sa fiye da yadda yake son ta. Duk gidansu da ƙawayenta ba wanda bai san sunan shi a bakinta ba. Bayan ya kammala waya da ita ya je yi wa Umma sai da safe. Ita ko kaɗan bata ga dalilin da zai sa ya kwana ba tunda yanzu yana da iyali. Amma ya turje shi sai ya kwana. Sai da safe ya mata ya koma gidansa ya kwana saboda yana so ya koma da wuri ya ga lafiyarta. Da safe sai da ya kira ta suka gaisa, ta ce idan ya koma gidan Umma ya bata su gaisa. Sai da ya ɗauko mata snacks da wasu kayan sannan ya wuce gidan Umma don yin breakfast sannan sai ya wuce. Bayan ya kira mata Umman sun gaishe ta ne, ta buƙaci a ba Intisar su gaisa. Umma ta ce ta wuce Islamiyya amma idan ta dawo za ta faɗa mata sai ta kira ta. Ita sam ba ta ma ga abin gyarawa a gidan ba, amma haka nan ta yi filtin sannan ta turara gidan da turaren wuta. Shirt nightie ce kawai a jikinta sai kai komo take yi. Ringing ɗin wayar ta da ke bedroom ta jiyo, ta miƙe da gudu zuwa ɗaukowa don ta san ba call ɗin kowa bane sai Abdulhakam. Amma sai ta ga akasin haka, Khalifa. Khalifa ne ya kira ta. Gabanta har sai da ya faɗi, da kamar ba za ta ɗauka ba amma ta ɗauka. Shi ya fara magana sannan ita. Ya ce, "Madam, ya kike, kin yi scratch?" Murmushi ta yi tana ji kamar a mafarki. Ta ce, "Ka dai scratch, ya amarya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau wallahi, kwana dubu." Ta ce, "Ai Khalifa baka da kirki. Na aza ko happy marriage life text message zaka turo min, bare kuma kira." Dariya ya ce, "An yi min overtaking shine har kike expecting zan turo saƙon taya murna? Haba." Tsuke fuska ta ce, "Ai kai kaje. Gashi yanzu an aura min wani daban, baya so na, bana son shi. Kullum ikirarin taimako na yayi yake yi." Shiru yayi sannan ya ce, "Haka Allah ya so Jalila, amma fa in ke mata ta ce sai kiga Allah ya kashe mijinki na aure ki." Waro idanuwan ta waje ta ce, "Ba amin ba." Ya ce, "Yanzu ma na san kin daina so na Jalila." Ta ce, "Ina son ka mana amma a
Jita an janyo mata shukun da ta yi da ƙarfi, wani razanannen ƙara ta saki, ya jiyo da ita ta kalle shi. Wayar ya fincike sa a kunnen shi cikin faɗa ya ce, "How dare you kake kiran matata? Baka da hankali ne ko baka je Islamiya ba? Are you crazy?" Shiru Khalifa ya kasa cewa komai. Abdul ya tunkuɗa ta, fuskar ta bugi bango, sannan ya ciro SIM card ɗin ta ya balla shi sannan ya jefa da wayar ta daki bango ta yi ta tsatsa. Cikin faɗa ya ce, "Saboda munafurci shi yasa kike kuka na dawo na kwana da ke, amma shine ashe dama waya kike da wani, har kina cewa taimakon ki ne kuma ba na son ki kike faɗa ma wani. Kuma I regret helping you tun da ke butulu ce." Gidan ya bari gaba ɗaya don har tsanar ta ji ya fara yi. Sai da ya driving mai nisa sannan ya yi parking a gefen hanya ya kifa kanshi akan steering. Ran shi ne ke ƙuna kowane lokaci idan ya tuna shine mijin Jalila.
Da yana da damar mayar da hannun agogo baya, da zai koma ranar da ya fara haɗuwa da ita ne, da kuma ranar sai ya ƙi fitowa ko bakin layinsu. Durƙushewa ta a ƙasa ta fashe da matsanancin kuka, ga kuma hancinta da ke fitar da jini da goshinta, gaba ɗaya ta rasa hanyar da za ta bi ta taimaki kanta. Ana haka Maryam ta iso gidan, ita ta taimaka mata ta wanke mata fuska, sannan ta canza kayan jikinta, ta kai ta kemis aka wanke mata ciwon goshinta, sannan aka yi treating ɗinta. Kamin su dawo Abdul ya fara dawowa, ran shi ya ƙara ɓaci ganin bata gidan kuma ta tafi da keys ɗin. Motar shi ya koma da ke faki a gaban gate ɗin. Zuwa wani lokaci ya hango su sun taho da yaran Maryam guda biyu. Kawar da kanshi gefe saboda baya son maganin fuskarta. Suna isowa Maryam ta tsaya ta gaishe shi da fara'a tare da yi mishi sannu da zuwa. Ta ce, "Ashe haka ya faru?" Biye mata ya ce, "Eh wallahi." Ta ce, "Da sauƙi ma ai tunda ba su yi harming ɗinta sosai ba ma." Ya ce, "Eh." Sannan Jalilar ta buɗe masa gidan suka shiga. Kasa shiga cikin gidan ya iyakarsa parking lot. Bai taɓa tunanin ran shi zai iya ɓata kamar haka akan ta ba. Ganin ya ƙi shigowa ne yasa Maryam ta yi tunanin ko nauyinta yake ji kuma yana son ganin matar shi. Shi yasa ma bata ƙara ko minti 20 ba ta yi gidan ta yi mata sallama ta tafi. Kan take ta sara mata kamar ana faskare, gashi ya riƙe mata idanu. Da ƙyar ta samu ta yi wanka ta sauya kaya zuwa ƙananu irin wanda ta saba sawa. Wai a cewar ta saboda zafi. Allah ma ya taimake ta tana da set ɗin wankakken uniform don har zazzaɓi zazzaɓi take ji. Falo ta dawo ta yi kwanciyar ta bayan ta kashe fanka saboda sanyin da take ji sama sama. Ko sallama bai yi ba ya shigo ɗakin. Tsayawa yi daga bakin ƙofa yana kallon ta. Babu abin da ya faru, da yanzu ta yi hugging ɗinsa, ya kissing ɗinta. Kayan jikinta ya gama kallewa sannan ya ƙarasa cikin ɗakin. Da sauri ta tashi daga kwance ta zauna feeling so guilty. Bata ma san da wani bakin za ta ba shi haƙuri ba. Shiru ta ta fara fidgeting fingers ɗinta. Ya gaji da kallonta, tunaninsa na sauyawa. Tsaki ya ja, ya ce, "Bloody fool." Sannan ya ƙara cewa, "Dama daga yau kar na sake ganin ki da tsinannun kayan nan. Kin ji ko baki ji ba?" A hankali ta ce, "Na ji." Ya ce, "Good for you. Nan tashi ki je ki cire su." Tsam ta tashi ta wuce ta cire su, ta saka doguwar riga mara nauyi ta haye gado. Sun hawaye ya wanke mata fuska, kan tana ƙara mata ciwo. Bargo ta ja ta rufe kanta a haka har barci awon gaba da ita. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226.
Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.